السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa da muka taru a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Gwallaga, a yau wannan yammaci na Lahadi 18 ga watan Zulhijja, ƙarshe ƙarshen wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 4 ga watan 4 shekara ta 1999. Ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda bayani ya riga ya gabata a wannan yammaci cewa wato muna ƙoƙarin tattare da dunkule bayanai game da sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayanin siffar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah a aikace, domin kowane ɗaya a cikin ɗaiɗaikun musulmai maza da mata mu samu samfurin siffar sallar annabi. Domin kowace irin ibada da mutum zai aiwatar, komin girmanta komin ƙanƙantarta, ba ta zamantowa karɓaɓɓiya a wurin Allah sai ta tara siffa guda biyu. Siffa ta farko ya zanto ibadar mutum ya yi ta dan Allah. Abu na biyu, mutum ya zanto ya yi ta bisa ga koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato banda sallah dukkan ayyuka ma haka ne. To amma ita sallah kasancewar ita ce mafi girma daga cikin ibadoji, kuma ita ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci guda biyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a cikin hadisin Abdullahi dan Umar da ke cikin Bukhari da Muslim. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Haka wannan riwaya ta zo, wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Lokacin da Abdullahi da Umar ya karanta wannan hadisi, sai wani cikin almajiransa ya ce a'a, wa saumi ramadana wa hajjil bait. Ya fara ambatan azumi kafin aikin haji. Sai Abdullahi da Umar ya bashi ansa da cewa a'a, wa hajjil baiti wa saumi Ramadan haka za sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace yadda ka ji na furta maka na fara ambatan aikin haji kafin azumi, haka na ji shi daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. A taƙaice dai sallah tana cikin rukunan musulunci guda biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin an gina musulunci akai. To abu na farko da ake buƙata idan mutum ya yi sallah, na farko da idan mutum zai sallah, farko dai dama dole ya san lokaci, tunda kowace sallah an ɗora masa lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Wa aqimis salata tarafay nahari wa zulfan min al-layl, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sanin lokacin sallah ya zama tilas ga kowane musulmi. To bayan ya san lokacin sallah kuma tilas ya kasance dama tsarki ya rigaye ta, wala Allah babban tsarki ko ƙaramin tsarki, dangane da halin da ka samu kanka a ciki wanda ya tilasta maka yin tsarki din. Da haka duk wannan ba abin yin magana ba ne a kansu. Yanzu muna kaddara lokacin sallah yayi, muna kaddara kayi ko kin yi tsarki, babu abin da ya rage sai ka fara sallah. To idan mutum ya zo zai fara sallah, farkon abin da zai tabbatar yayi shine fuskantar alƙibla. Fuskantar alƙibla. To fuskantar alƙibla koya yana nufin fuskantar ɗakin Allah da ke Maka, farkon ɗaki a ban ƙasa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim. Wannan ɗaki kowa shi zai fuskanta, wanda yake yammacin sa zai kalli gabas kenan, wanda yake gabacin sa zai kalli yamma kenan, wanda yake kudancin sa zai kalli arewa, wanda yake arewacin sa zai kalli kudu. Duk inda kake a duniya shi zaka fuskanta. Wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Mutum zai tabbatar ya fuskanci alƙibla da dukkan jikinsa. To fuskantar alƙibla matakai guda uku gare shi. Ko ya zanto cewa kana ganin ɗakin Ka'aba gashi a gabanka, kaga dole za ka yi saitin ga ka ga ɗakin Ka'aba gabanka, fuskar ka tana fuskantar inda ɗakin Ka'aba yake, ta yadda a saiti da za ka tafi ba karkacewa za ka je ka kai masa karo. Ko ya zanto mutum yana cikin garin Makka amma yana unguwar da baya iya hararo ɗakin Ka'aba daga can, saboda gini da gidaje sun kare shi.
A wannan lokaci unguwar da ɗakin Ka'aba yake nan zai kalla. Daga can unguwarsa zai harari, zai fuskanci unguwar da Ka'aba take. Mai yiwa a lokacin idan mun ce da shi, shin kana da tabbas 100% tsaya wannan da kai in ka tafi ba tare da kwana dama ko hagu ba za ka je ka kai karo ga ɗakin Ka'aba? Kila ba zai iya ba mu wannan tabbacin ba, amma ya ishe shi da cewa ya fuskanci unguwar da ɗakin Ka'aba take. To wannan shi aka wajabta masa. La yajibu alaihi istiqbalu ainil Ka'aba wa innama yajibu alaihi istiqbal jihataha, jihatul Ka'aba. A lokacin nan unguwar da take zai kalla. Mataki na uku shine irin mu da muke nan Bauchi ko muke Najeriya ko muke wani sashi na duniya inda ba ma garin da Ka'aba take, ba Ka'aba garin mu, ba ma garin da take. To a sa'ilin nan a ɓangaren da Ka'aba take za mu kalla, sashin da Ka'aba take za mu kalla. A matsayin mu na wanda muke Najeriya, a ta fuskar ɓangare idan aka ce a wani ɓangaren Najeriya ne, a wani sashin Najeriya ne wato ainihin Makka take, za mu ce tana gabacin mu. To sa'ilin nan gabas kawai zaka fuskanta. Cewa yanzu idan na tsaya a nan na fuskanci alƙibla, inda zan yi tafiya takam takam ba kwana dama da hagu, shin makwarar tikewa ta zan je in kaiwa ɗakin Ka'aba karo? Ba lalle ba ne iya wannan haka ta faru. Ina fatan kun fahimta. Kila haka ba za ta faru ba, dan a lokacin nan ba a wajabta mun fuskantar ɗakin ba, an wajabta mun fuskantar sashin da ɗakin yake. Kenan mu kalle na gabas kenan, mu da muke nan gurin. Ka sanya na'ura wadda za ka yi amfani da ita da kibiya da waɗansu lambobi da za ta nuna ma cewa ai nan gurin idan ka tafi har ɗakin Ka'aba, ba a wajabta maka wannan ba. Kai dai ka kalli gabas din. Domin yanzu idan ka sanya na'ura za ka gina masallaci, cewa wannan na'urar tawa idan da za a miƙe daga inda na ajiye da ruman sallah ta za a je har ɗakin Ka'aba. To wanda yake daman kafa da yadi 3, yadi 4, yadi 5, shi ma idan ya sa tashin nan zai miƙe har can. Kaga faɗin ɗakin Ka'aba bana jin ya kai faɗin masallacin nan. In an samu masallaci mai faɗi da yawa, to idan aka yi dogon sahu kila mutum 10 ko 15 ne inda za su tafi a haka za su je kawo ɗakin Ka'aba karo. Sauran idan sun tafi ba, idan sun je sai su ga sun bi da damansa ko ta hagun ɗinsa. Sallar su ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ashe me aka wajabta maka kenan? Fuskantar inda Ka'aba take, ba ainul Ka'aba ba. La yajibu alayka istiqbalu ainul Ka'aba wa innama yajibu alayka istiqbalu jihatil Ka'aba. To fuskantar Ka'aba din zaka yi da dukkan ɓangaren jikinka. Abin nufi fuskarka, kirjinka, hatta kafafunka. Kar ka tankwara kafarka ta dama ta yi dama haka, ta hagu ta hagu haka, a zaka miƙe su ne gaba ɗaya su fuskanci alƙibla. A daidai lokacin nan da ka fuskanci alƙibla ɗin nan, zaka ƙulla niyyar sallah a cikin zuciyarka. Ita dama niyya ana ƙulla ta ne a zuci, ba a furta ta da baka. Furta niyya da baki ka ce nawaitu salatar zuhuri fardan lillahi iktida'a bil imami, wannan duk bid'a ne. At-talaffuz bin niyya bid'a. Tun daga kusa kusa littafin Umdatul Bayan fi ma'rifati furud al-a'yan sharhin Ahlari yayi bayanin at-talaffuz bin niyyati bid'a. Furta niyya da baka, na yi niyyar sallah, na yi niyyar tayammuma, na yi niyyar wankan jaraba, na yi niyyar alwala, wannan duk bid'a ne. Zuci ake kulla niyya. To niyyar nan da ka kulla kana mai fuskantar ɗakin Ka'aba, to lokacin za ka yi kabbaran harama, wanda da kabbaran harama ne ake shiga sallah. Ita niyya alakanta da kabbaran harama, ko dai ta rigaye ta ko ta zo tare da ita. Akwai malaman da ke sharɗanta cewa ita niyya sharaɗinta ka gwama ta da kabbaran harama, ma'ana wa shurutun niyya muqaranatuha bi takbiratul ihram. Me suke nufi da wannan? Abin da suke nufi da wannan zance shine daidai lokacin da bakinka ke cewa Allahu akbar, zuciyarka na kwalla irin niyyar da zaka yi. Sallan azhar ce, la'asar ce, kai kaɗai ne, bayan liman ne, qada'i ne, ada'i ne. Bakinka ya buɗe alif da fatha a, ka fara niyya. Bakinka ya furta ba da fataha, ita ce ba ta ɗaure ra bar, ta kulla niyya. Shine muqaranatuha bi takbiratul ihram. To wannan fa cewa kulla niyya da cakuɗa ta da takbiratul ihram, da yawa daga cikin malamai suna ganin ba dole ba ne ba. Abin da ake buƙata kai niyya, ta iya wa niyya ta riga kabbara din, ka fara yin niyya sannan me kabbara ta zo, babu laifi. Ai wannan ma shine abin da yake zai iya yiwa.
Amma wancan ba zai iya yiwuwa ba, akwai shi a rubuce amma baya da waƙi inda zai yiwu. Domin lokacin da kai alwala ka taho masallaci ko ka shimfiɗa darduma, idan da zan tambaye ka wane me zaka yi, zaka ce me? Ashe ka kulla niyya tun. Dan niyya tana riga aiki, ka'ida kenan, sai niyya ta riga aiki. Ka kulla niyya tuntuni. To da haka dai ita niyya a zuci take, bakin ka lokacin zaka furta takbiratul ihram, wanda takbiratul ihram da ita ake shiga sallah din. Amma niyya, ka kulla niyya baka yi kabaran harama ko baka shiga sallah ba. Da annabi ya ce miftahuha at-takbir, mabudin sallah shine kabbaran harama. To lokacin da zaka yi kabbaran harama akwai daga hannu tare da kabbaran harama. To kana da matakai guda uku dangane da shi daga hannu idan ka kulla shi tsakanin shi da kabbara. Imma dai bakinka na faɗin Allahu akbar kuma hannayenka kana masu ɗaga su, hannaye na ɗaguwa, bakinka na faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, ka sauke. Imma kuma ya zanto ka fara yin kabbara sannan ka ɗaga hannu, Allahu akbar, sannan sai ka ɗaga hannu din haka ka sauke. Imma kuma ya kasance ɗaga hannun ka fara yi ka sauke sannan kai kabbara, ka yi haka ka sauke sannan ka ce Allahu akbar. Duk wanda kai cikin ukun nan yayi. Hadisin annabi ya nuna kowanne. Imma kabbara ta riga daga hannu, imma daga hannu ya riga kabbara, imma kuma ka yi su me tare da juna. To shi daga hannun kuma yana da sufa guda biyu. Ko dai ka daga ya kasance hannun dama ya doranci kunnen dama, hannun hagu ya doranci kunnen hagu. Ma'ana hannun dama yana saitin hannun kunnen dama, hannun hagu na saitin hannun kunnen hagu. Allahu akbar, ka sauke. Imma kuma ya kasance hannayen guda biyu duka sun doranci kafaɗa ne kawai. Allahu akbar, ka sauke ba tare da sun je daidai kunne ba. In kai wancan yayi, in kai wannan ma yayi. Yayin da ka kammala kabbara, kaga ka daga hannu. To daga hannun nan kana yi zaka sauke, sai bayan ka sauke nan sannan sai ka zo ka ɗora su akan ƙirji. Wajen ɗorawa akan ƙirji, ko kai alwada'u ko kai alqabdu. Alwada'u ɗora hannun dama kan na hagu, alqabdu hannun dama ya riƙe hannun hagu. Waɗannan su ne siffofi guda biyu da annabi ba da izini kai, ko alwada'u ko alqabdu. Idan an ce alwada'u, hannun dama, tafin hannun dama zaka ɗora bayan tafin hannun hagu, ya shafi tafin hannun hagu din da wayan hannu da wani ɓangare na zira'i, haka ke. Wato da ka tashi nan tafin hannun dama sai ka fara shi daga gindin yatsun hannun hagu haka. Idan kai haka kaga ya shafi wani ɓangare na tafin hannu da wuyan hannu da kuma ina da zira'i, haka kenan. Sai ka ɗora akan kirjinka. Wannan shine ake kira alwad'u, ɗora hannu kan hannu. Alwad'u, ɗora hannu kan hannu. Idan baka yi wannan ba kuma kai qabdu. Qabdu kuma shine wuyan hannu, hannunka na dama sai ka riƙe wuyan hannun hagu da shi haka, mahaɗar tafi da zira'i ka riƙe haka, sai ka ɗora kan hannun hagu. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar cikin hadisai. Ko kai wannan ko kai wannan, duk wanda kai cikin su yayi. Sakin hannu wannan bai tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa ya taɓa yin sallah da sakin hannu. Ba wanda ya taɓa ruwaitowa daga annabi cewa an taɓa ganin yayi sallah yana sake da hannu. Ya shiryar da mutane a wancan kuma shi yayi wancan, amma dai cewa a saki hannu wannan bai tabbata ba. Amma me hukuncin mutumin da ya saki hannu cikin sallah? Duk malamai sun yarda sallarsa ta yi. Tsiraru ne daga cikin malamai da ke ganin baya da sallah, amma dai mafi rinjaye sallarsa ta yi. Illa iyaka ya bar sunna cikin sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tafka hasara na bai zai samu ladan wannan abin da ya bari ba. Inda yayi da yana da lada, tunda bai babu zunubi a kansa, amma kuma ya hasaran wannan ladan da ya kamata ya samu. To wannan ɗaura hannu akan ƙirji, kamar yadda muka faɗa, bayan ka daga hannu ne kai kabbara zaka yi shi Allahu akbar. To ba daga saukewa zaka ɗora kan ƙirji ba, sai ka sauke hannun sun koma ƙasa yadda suke, sannan sai ka dawo da su haka. Haka hadisi ya nuna, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kabbara yana saukar da hannayensa. To sai waɗansu da ba su fahimta ba suka ɗauka wannan na nuna yayi sadalu kenan. Shi ko wannan saukar da hannayen, saukar da hannaye ne kafin ya ɗora su a ina? A kan ƙirji. Ba daga yin kabbara zaka zarce da su ƙirji ba, sai ka sauke su ne haka, sannan sai ka koma kuma ka ɗora su a kan ƙirji. Shine abin da ya tabbata cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai lokacin da ka ɗora su a kan ƙirji, ka yi kabbara ka shiga harama, to idanunka ana son su rinka kallon inda zaka ɗora goshinka. A nan gurin waɗansu malamai suka ce a'a, ai idanunka zaka fuskanci alƙibla ne kawai haka.
Haka malaman Malikiya suka ce, dan Allah ya ce wa haysu ma kuntum fawallu wujuhakum shatr, ku juyar da fuskar ku ta kalli alqibla. Shine sai kawai mutum ya haka ya kalli gabas din kyam. Amma hadisin annabi aka ce a ka saukar da idanka ya rinka kallon in za ka tsoro goshinka. Idan annabi ya kabbaran harama ya shiga cikin sallah, yana saukar da idansa yana kallon inda zai ɗora goshinsa. To wata rana muna masallacin Madina, Sheikh Atiya Muhammad Salim, wani babban malami ne mai karantarwa a masallacin Madina, kuma yana cikin manyan malamai na mazhabar Malikiya a dai garin Madina. Sai yake cewa shi yana ganin ba cin karo da juna tsakanin abin da jumhurin malamai suka faɗa da abin da Malikiya suka faɗa. Yace domin ka iya haka da fuskar ka kuma sai ka haka da idanka. Yace ka hada biyu. Yace ka hada biyu. A taƙaice abin da ke tabbatacce da fuskar sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine za ka kalli inda za ka tsora goshinka. Ba za ka kalli ko ina ba, dan ba a son daga ido ka kalli sama ko ka kalli dama ko ka kalli hagu. Wannan duk annabi yayi barazana cikin hadisi cewa duk wanda yake sallah yana wannan waiwaye din, shin baya jin tsoron cewa a ɗauke masa ganin sai daina gani, ko kuma baya jin tsoron cewa Ubangiji ya juya fuskarsa zuwa wata halitta daban? Duk annabi yayi barazana game da wannan. Dan haka dai inda mutum zai kalla, inda yake ɗora goshinsa. Ka yi kabbaran harama, ka fuskanci alƙibla bisa ga wannan tsari. To abu na gaba da zaka yi shine du'aul istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Addu'ar buɗe sallah kuma suna nan kala daban-daban, sun tabbata daga wajen annabi a samfuri daban-daban har wajen kala 12 ko wani abu makamancin haka. Mafi ingancin abin da ya tabbata shine hadisin Abu Hurairah da ke cikin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya kabbaran harama, kafin ya kara faratun Fatiha akan ji yayi shiru. Sai Abu Hurairah ke cewa, shiru din da kake me kake cewa? Sai annabi ce abin da nake cewa shine Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was salji wal barad. Wannan shine mafi ingancin abin da ya tabbata na du'aul istiftahi. Ban ce sauran ba su inganta ba, akwai wanda sai inganta har wajen kala 10. A wannan ya fi su ƙarfi, tunda abin da Bukhari ya ruwaito akan fifita shi akan abin da wani malamin hadisi ya ruwaito daban, saboda darajar Bukhari ta tsara sauran ajiyar littattafan hadisi. To idan mutum yayi wannan yayi, idan ko mutum ya ga dama subhanakallahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk, idan mutum yayi wannan ita ma ta yi. Idan mutum ya ga dama wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin, ita ma wannan ta yi. Idan mutum ya ga dama ta daban, uku ne, amma wannan samfuri uku ne kawai na bayar, amma ba haka ba sun kai wajen 12, duk wanda kai ciki ta yi. Ana kiranta du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Ba bambanci tsakanin sallan farilla da sallan nafila, kowace sunna ne ko mustahabbi ne mutum ya karanta du'a'ul istiftahi. Idan ka karanta du'a'ul istiftahi, daga nan gurin abu na gaba sai ka yi isti'aza. Isti'aza kuma wato shine neman tsari da zaka yi Allah ya kare ka daga shaitan. Wannan neman tsari sigar da ya tabbata daga bakin annabi, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wannan shine abin da mutum ke isti'aza da shi. Idan mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda shi muka saba wajen isti'aza, isti'azan sa tayi. Malamai da dama sun ce isti'azan sa tayi, sai dai da zai yi abincin da ya tabbata daga bakin annabi to da yafi inganci, domin khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Su malaman kira'a idan ka tambaye su menene lafazin isti'aza zababbe, za su ce maka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me hujjar ku? Za su ce saboda shine ya zo a cikin suratul Nahl. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Suka ce to da zaka ce a'udhu billahi kamar ka ansa umarni da Allah ya maka na cewa fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, to kai sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da haka malaman kira'a suna rinjayar da wannan, amma malaman hadisi suna rinjayar da abin da muka karanta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai annabin shi aka saukarwa suratul Nahl, tare da haka ba a ji ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, sai ce a a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Duk da cewa su ma malaman kira'a sun yarda inda zaka karanta wannan din isti'azan ka tayi, ko ma ka fi dacewa dan ka fi tara lafuzza masu yawa, wancan ko lafuzzan ta kaɗan ne. Shine Imamu Shatibi ke cewa idza ma aratta ad-dahra taqra fasta'iz jiharan min ash-shaytani billahi musjala ala ma ata fi an-nahl yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahala. Yace zaka yi isti'aza kamar yadda zo cikin suratul Nahl, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Yace amma in ka kara waɗansu lafuzza dan girmama Ubangiji, falasta mujahala, ba wanda zai ce kai jahili ne. Wa qad zakaru lafzar rasuli falam yazid, walau sahha hadha an-naqd lam yubqi mujmala. Yace waɗansu sun ruwaito wai annabi bai taba karawa akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bai taba kara wata kalma ba. Yace to da a ce wannan hadisin da suka ruwaito ya inganta da ba sauran rigima, amma bai inganta ba. A taƙaice dai zance mafi inganci, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Idan ka gama wannan sai kai basmala, Bismillahir rahmanir rahim, da du'aul istiftahi da isti'aza da basmala. Waɗannan al'amura guda uku dukkan su ana yin su ne a sirrance. An gane ko? Ana yin su a sirrance. Ba a taba jin annabi ya bayyana du'aul istiftahi ba, ba a taba jin ya bayyana isti'aza ba. Basmala ce aka samu rawayoyi da ke nuna isharan annabi ya taɓa bayyanawa. To shine waɗansu malaman suka tsaya tsakiya, suka ce wani lokacin ka bayyana, wani lokacin ka sirranta, duk da cewa annabi ya fi sirrantawa sama da bayyanawa yawa. Ko kana karatun sallar da ake mata karatun bayyane, magariba, isha, ya asubahi, waɗannan al'amura guda uku za ka yi su ne a sirrance: du'aul istiftahi da isti'aza da kuma wato ainihin basmala. Ina fata an fahimta. To idan kai waɗannan ka kammala, sai ka fara karatun Fatiha. Ya danganci sallar da kake, idan ta bayyana ce a bayyane, idan ta sirrance ce kuma a sirrance. Karatun Fatiha ɗin nan rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Ba inda za a yi kai sallah ba tare da Fatiha bai zanto sallar mutum ta inganta. Sai fa mutumin da ya musulunta bai iya karatun Fatiha ba, ga lokacin sallah yayi, to in ya samu musulmin da ya masa limanci shikenan. In bai samu musulman da zai masa limanci ba, sai a koya masa wannan kalmomin: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nan nan zai iya su, sai ya karanta kowace a kowace raka'arsa, shikenan a madadin Fatiha, kamar yadda hadisi ya tabbata da haka. Har ya zuwa lokacin da zai iya Fatiha, zai iya cin moriyar wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai kawai ya ruku'i. In ya tashi raka'a ta biyu haka, ta uku ma haka, har ya kare sallah. To Fatiha rukuni ce. Bayan ya kammala karatun Fatiha, abin da ke gaba shine sai ya karanta sura. Sura kuma duk surar da ya zaba yayi a cikin sallah, sallar su ta yi. Ko ba lalle ba ne ba a sura ya kasance idan na karanta wal adiyati masalan, baya halatta in karanta surar da take sama da ita, sai dai kasa da ita. A'a, in na karanta wal adiyati raka'an farko, ta biyu idan na ga dama zan iya karanta idza ja'a ko lam yakun allazina kafaru, sallah ta yi. Zan iya karanta sabbih isma rabbikal a'la, idan na tashi a raka'a ta biyu in karanta amma yatasaalun, sallah ta yi. Dan annabi ya taɓa yin haka a aikace, hadisi ya tabbata. Sai dai mafi rinjayen faruwa idan ka karanta sura, ka karanta ta kasa da ita. Kuma abin da yake an fi so shine kowace raka'a ka bata surarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin tsarin sallarsa, kowace raka'a ya bata sura mai cin gashin kanta. Abin nufi, a kowace raka'a bayan ka yi kabbara ka karanta surar da ka iya karanta ta har ƙarshen ta. Wannan shi aka fi so kai. Idan sura tana da tsawo, wani lokacin annabi na raba ta cikin raka'o'i guda biyu. A raka'an farko ya karanta rabin sura, raka'a ta biyu kuma ya karanta ɗaya rabin. Duk wanda kai cikin wannan tsarin yayi. In ka ɗauki abin da bai kai cikakke sura ba ma kai kuma dai sallar ka dai ta yi. Abin da ake faɗa na cewa yi kaza, ana faɗin abin da yake shi yafi dacewa ta fuskar mustahabbanci, amma ba dan in kai kishiyarsa ya zama haramun ba. Idan ka kammala Fatiha, za ka ɗan yi shiru gwargwadon yadda za ka mayar da numfashi, sannan sai ka karanta sura. Idan ka karanta sura kuma za ka ɗan yi shiru gwargwadon yadda za ka mayar da numfashi, sannan sai ka yi kabbara ka tafi ruku'i. Kar mu manta da cewa karatu yadda ake buƙatar shi a cikin sallah, ko ta farilla ce ko ta nafila, ana son mutum ya yi karatu mai tsari. Mai karatu mai tsari? Karatu a jere ba a guje ba. Ummu Salma ta ce siffar karatun annabi shine baya haɗe aya biyu, yana karanta aya aya ne. Ta ce sai ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Wannan fa ba ina nufin muryar Ummu Salma bace ba, a ina nufin yadda Ummu Salma ta nuna aya aya. Ta nuna aya aya, ayi bismillah a tsaya, ayi alhamdu rabbil zuwa rabbil alamin a tsaya, arrahmanir rahim a tsaya, haka aya aya. Wato kenan mutum ba zai hada ayoyi guda biyu ba cikin numfashi guda ko uku, annabi baya haka. Idan kai wannan ba a cewa kai haramun, amma dai mafi kyau shine ka bi aya aya. Ko karatun sallan farilla ne ko ta nafila ne, ana son kai shi a tsare. Waɗansu idan suna karatun sallan farilla za su yi a natse, amma in ana nafila sai a yi a guje, musamman kuma sallar tarawihi ta asham.
Sai mutum a guje, har ma akwai limamin da za a ce fijo a guje, bu an rugo a guje kamar an koro shi. To wannan wulakanta Qur'ani ne. Kai baka yi sallah ba, kai baka daina ba. In dai za ka yi sallah sai ka yi ta a nitse, amma me amfanin ka yi ta a gurguje haka bar idan ka gama sai ka je ina ko ka yi me wanda ya fi ta muhimmanci. To ya kamata kar mu wulakanta sallah, a mu yi karatu a natse. To bayan mutum ya kammala karatun Fatiha da sura, abin na gaba shine ya ruku'i. Zai ruku'i nan tare da kabbara. Yayin da yake yunkurawa zuwa ruku'i ne zai kabbara Allahu akbar, yana lankwasar da kirjinsa ko gadon bayansa zuwa ruku'i. Hannun dama sai ya kame gwiwar dama, hannun hagu ya kame gwiwar hagu, yana mai baje da yatsunsa haka, kar ya haɗe yatsunsa da juna, suna ware da juna. Ya jimke gwiwar dama da hannun dama, ya jimke gwiwar hagu da hannun hagu, ya jimke su haka. Kuma ya miƙar da zira'insa ta yadda wannan zai bayar da dama gadon bayansa ya miƙe. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ruku'i ga wanda baya miƙar da gadon bayansa cikin ruku'i. Dole sai gadon bayan mutum ya miƙe. Kanka ya zanto baka ɗago shi haka ba, ya zanto ko baka sadda shi haka ba, ka daidaita kanka da gadon bayanka ta yadda inda za mu zo mu ɗauki goran mashi ko kara mu ɗora shi ko wata sanda za ta zauna gaba ɗaya tsakanin kanka da gadon bayanka, baka yi doro ba. To wannan shine ruku'i na sunna yadda Annabi ya koyar. Har kuma ya ce ba sallah ga wanda bai yi ruku'i irin wannan ba. Lalle sai mutum ya miƙar da gadon bayansa cikin ruku'i, mace ne shi, namiji ne, ba bambanci. Wannan tilas ne mutum ya yi wannan. A cikin ruku'in nan akwai tasbihi da dama da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake karantawa. Kaɗan daga cikinsu, ko karanta subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli, subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli. Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yawaita faɗin wannan zikirin, wannan addu'ar a cikin ruku'i da cikin sujuda. Ta ce ya ta'awwal Qur'ana, yana fassara Alqur'ani mai girma, kamar yana fassara faɗin Allah ta'ala fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir innahu kana tawwaba. Ya ta'awwal alqur'ana kenan, yana fassara alqur'ani mai girma. Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Wato tana nufin faɗin sa subhanaka allahumma kamar ya fassara fasabbih, da ya ce wa bihamdika kamar ya fassara bihamdi rabbika, da ya ce allahumma ighfirli kamar ya fassara wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Shine ma'anan ya ta'awwal alquran. Tace tun lokacin da aka saukar da wannan yana yawan karanta waɗannan cikin ruku'i da sujuda, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ghafirli. Shine mafi ingancin abin da ake faɗa a cikin ruku'i da sujuda. Hadisin Aisha wanda Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun ruwaito. Idan ba wannan ba kuma zaka iya karanta subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, mafi karanci guda uku, mafi yawanci ba a yi maka iyaka ba. Ka iya karanta guda uku, ka iya karanta guda 100, gwargwadon yadda ka so ka daɗe a cikin ruku'i. Matukar ba kai liman ba ne ba, liman ba a son ya tsawaita da yawa saboda mamunsa. In kai kaɗai kake sai ka tsawaita yadda ka so. Sai dai duk adadin da zaka yi ana son ya kasance ya zama mara. Wani lokaci Annabi idan ya yi ruku'i yakan daɗe a cikin ruku'i irin daɗewar da saura kiris ta kamo kafar daɗewar da ya yi lokacin da yake karatu a tsaye. Tare da cewa a tsaye din a cikin sallan dare ya taɓa karance Bakara da Nisa'i da Ali Imran a cikin ruku, a cikin raka'a guda ɗaya. Bakara da suratul Nisa da suratul Ali Imran, izu 10 har da rabin izu a cikin me raka'a guda ɗaya, saboda daɗewa da yake a cikin sallar dare. To idan ya zo kuma abin da ya shafi sujuda a abin da ruku'i zai yi daɗewar da take kusa da haka. To kaga kenan alal akalli ka ce ya daɗe a cikin ruku'i irin daɗewar da ka iya karanta suratul Baqara. To me zai faɗa? Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim zai tawo ta. Kaga alal akalli zaka yi sama da 100 kenan. Da haka mafi karanci guda uku, amma mafi yawanci ba a yi maka adadi ba. Idan ka ga dama kuma subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Wannan ma ana yi cikin ruku'i. Idan ka ga dama Subhana zil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Subhana zil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Wannan kaɗan ne daga cikin nau'ikan abin da ake faɗa cikin ruku'i. Idan ka bi su zaka samu sun kai nau'i guda bakwai. Duk wanda ka faɗa ciki yayi. Ba sunna ba ne ba ka haɗe su duka a cikin ruku'i guda, a sai dai ka zaɓi dai ka yi. An gane ko? To idan mutum ya yi abin da zai yi a cikin ruku'i na waɗannan zikirai, sai kuma ya ɗago. Yayin ɗagowarsa yana cewa sami Allahu liman hamida. In ya gama miƙewa, rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Nau'i nawa kenan? Hudu. Duk wanda ya cikin waɗannan yayi, dan sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan fadar Allahumma rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu da sauransu, da mai sallah shi kadai da liman da mamu kowa zai yi, kamar yadda sunnar annabi ta nuna, kamar yadda shine fatawar Imam Shafi'i da waɗansu daga cikin magabata. Mun saba cewa idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, mamu zai faɗi me? Rabbana walakal hamdu. Wato kamar sun raba, wancan ya faɗi rabi, wannan ya faɗi rabi. Imam Shafi'i ya ce a kowa zai faɗi duka biyun. Liman ya ce sami Allahu liman hamida, idan ya dago kuma zai faɗi rabbana lakal hamdu. Kai kuma mamu lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamida, kai ma ka je dagowa ya halatta ka ce sami Allahu liman hamida, in ka ga miƙa kuma ka ce rabbana walakal hamdu. Yace domin da kai mai sallah kai kadai da liman da mamu dukkan ku annabi ya yi muku umarni ɗaya, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kowa ga yana yi. Ka san wannan umarnin ya shafi kowa, dukkan masallaci ya shiga cikin wannan, sawa'un shi kadai ne, mamu ne, shine liman, ya shiga cikin wannan. To annabi yana faɗin sami Allahu liman hamida, yana faɗin rabbana walakal hamd. To da haka lokacin da kace rabbana walakal hamdu ka miƙe, a lokacin ana son mutum ya miƙe miƙewar da kowace gaba za ta iya komawa inda take, ya miƙe santal kenan. Wani lokacin bayan annabi ya faɗi wannan yakan ƙara da waɗansu addu'o'in. Bayan ya ce rabbana walakal hamdu, sai ya ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Mil as-samawat wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Wani lokaci mil as-samawat wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Wani lokaci ma sai ya ƙara akan wannan cewa ahlas sana'i wal majdi la mani lima a'tait wa la mu'ti lima manat wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Wani lokaci ko in ya ce rabbana walakal hamd, sai ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Duk wanda kai cikin waɗannan yayi. To kaga wannan na nuna kenan bayan ka dago sai ka daidaita tsaye, sannan sai ka tafi zuwa ga sujuda. To wannan dagowar da zaka yi ka daidaita tsaye, shin zaka iya ɗaukan hannunka ka sake mayarwa ka yi wazau ko kabado kamar yadda ka yi ɗazu kafin ka tafi ruku'i, ko ba za ka yi ba? To shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu cikin malamai suna ganin ba za ka yi wannan ba, dan wannan arrafa min ruku'i ne, ba tsayewa bace ba, dagowa ne daga ruku'i. Da haka hukuncin sa ya sha bamban da hukuncin tsayewa, ba za ka mayar da hannunka ba. Waɗansu kuma suna ganin a'a za ka yi, dan wannan ita ma sunanta tsayuwa. Duk tsayuwa cikin sallah, sawa'un tsayuwa kafin ruku'i ko tsayuwa bayan dagowa daga ruku'i, duk sunansu tsayuwa, da haka za ka yi kenan. Da aka tambaye Imam Ahmad bin Hanbal sai ce in ka ga dama kai wancan, in ka ga dama kai wannan, bai yanke ba. To da haka malaman yau sai suka saba. Shi Sheikh Nasiruddin Albani yana ganin cewa ma mayar da hannu din bayan ka dago daga ruku'i bid'a ne. Su Sheikh bin Baz da sauran malaman Hijaz suna ganin cewa ba bid'a ba ne ba, haka ma ya kamata ka yi tunda tsayuwa ce. In kuwa annabi na tsaye a cikin sallah yana ɗora hannun damansa akan na hagu, ba bambanci tsakanin alqiyam qabla ruku' da kuma alqiyam ba'da ruku', tunda ya cewa Khallad bin Rafi sir marfa hatta ta'tadila qa'iman, lokacin da ke koyar da shi sallah ya ce ka dago daga ruku'i har sai ka daidaita qa'iman a tsaye. Suka ce kaga annabi ya sanya wannan lokacin suna tsayuwa, tunda tsayuwa ce ko za ka dora dama akan hagu. Mas'ala ce khilafiyya, idan malamai suka saba duk wanda ya dace daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada ɗaya.
Kai kuma a matsayinka na mai son gaskiya sai ka ture son zuciya, ka ga wanne dalili ne ya natsu a cikin zuciyarka sai ka yi aiki da shi, aikin ka yayi. Idan dan uwanka ya ɗauki wancan, kai ka ɗauki wancan, ba wani abokin rigimar ka ba ne ba. Shi ya nutsu da wancan ya ɗauka, kai ka nutsu da wancan, dukan ku ba mai nasi karara, kowanne istinbadi yayi ko ijtihadi yayi. Da haka ba abu ne na rigima ba. Yayi wancan yana nan shine limamin ka, kai wancan kana nan kai ne mamudin sa, duk wanda aka yi duk yayi, ba abu ne na rigima ba da zaka ce dole sai limamin ka yayi kaza, ko mamu ya ce dole liman mamu, liman ya ce kowa sai mamu sun yi kaza kuma. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Daga nan gurin sai ka tafi sujuda. Idan mutum zai tafi sujuda kuma zai tafi da kabbara, ya gama dukkan zikiran da ake a tsaye na ruwa da garku'i, sai ya kabbara Allahu akbar, ya duka ya tafi sujuda. Wajen tafiya sujuda ɗin nan ina zai fara kaiwa? Zai fara kai gwiwoyinsa ne ko zai fara kai hannayensa? To nan ma an samu saɓani. Zance mafi inganci daga cikin maganganu guda biyu shine mutum zai fara kai hannayensa kafin gwiwoyinsa, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa idan za ku duka zuwa ga sujuda kar ku durkusa irin yadda raƙumi ke durkusawa, ma'ana ku sabawa raƙumi kenan. Da wajen fahimtar wannan hadisin ne sai aka samu saɓani. Sai waɗansu suka ce to ai raƙumi idan ya tashi zuwa da kafar baya yake fara duka ko ta gaba? Kaga ba ku saba ganin raƙuma ba kenan, da ta gaba yake fara zuwa ko? Suka ce to tunda yana fara zuwa da ta gaba, kai dan adam hannayenka ai su ne a matsayin kafafun gaba, to da haka ba za ka je da su ba, sai dai ka fara zuwa da gwiwa. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai annabi ba yana kallon gabar da ba yana kallon kafar gaba ko baya ba ne ba, a'a da wace gaba raƙumi ke zuwa ƙasa sai ya hana ka je da ita. Raƙumi na fara zuwa ne da me? Gwiwoyi yake jefawa haka, to kar ka je da gwiwa, sai ka je da hannu. Duk wannan akwai riwaya da annabi ya bayani sai ya ce wal yada'a yadayhi qabla rukubatayhi, ma'ana ya fara kai hannayensa kafin gwiwoyinsa. Dan haka hannaye su ake fara zuwa da su, sannan gwiwoyi su biyo baya. To sai ka ɗora goshinka akan ƙasa. Abin da nake da ɗora goshi akan ƙasa, ma'ana akan abin da zaka yi sujuda akai. Idan ka samu ƙasa, ɗora goshi akan ƙasa yana da falala ƙwarai da gaske. In baka samu ƙasa ba, ka ɗora goshinka akan buzu, akan darduman sallah, wannan duk yayi. Kai idan ma kana sallah a waje da rana akan kwalta ko a cikin sahara, zafi yayi tsanani, sahabbai sun kasance suna shimfiɗa tufafin su ɗora goshi akai saboda zafin rana. Kai ma in kai wannan yayi. An gane ko? To sai mutum ya ɗora goshinsa. To shi goshi, hanci da goshi duk gaba ce ta sujuda. Dole goshinka da hancinka su ɗamfaru da abin da kai sujuda a kansa, in kasa ce, in ma darduma ce. Mutumin da ya ɗora goshinsa kadai, hancinsa bai gogu da kasa ba, annabi ya nuna kamar bai sujuda ba. Da annabi ce an umarce ne da yin sujuda akan gabbai guda bakwai. Gabobin nan guda bakwai su ne kamar haka. Farko tafukan hannu guda biyu, daga nan sai gwiwoyi guda biyu, kaga huɗu kenan. Daga nan sai kafafunka, kafar dama da ta hagu, zaka lankwasa yatsunsu haka, su ma yatsun su kalli alƙibla, kaga an samu guda shida kenan. To na bakwai din shine goshi da hanci, ana ƙirga su a matsayin gaba guda a babin sallah. Goshi da hanci kamar gaba ɗaya ce, saboda haka mutum zai yi sujuda da wannan. To lokacin da ya zo sujada ɗin nan, ana buƙatar yatsun hannunka ɗin na dama su miƙe su fuskanci alƙibla gaba ɗayansu, kamar yadda yatsun kafa ɗin ka tankwala su sun fuskanci alƙibla. Kafar dama da ta hagu suna haɗe da juna, ba a ware suke ba. Kun fahimci wannan da kyau? Kafar dama da hagu suna haɗe da juna, ka tankwala yatsun su sun fuskanci alƙibla. Malamai sun fahimci haɗe su da juna cikin hadisin Aisha, ta ce wata rana na nemi annabi na rasa cikin dare a ɗaki, ashe yana kiyamun laili ban sani ba, ina lalibansa cikin duhu, sai ta ce fa waqa'at yadi ala kadamaihi wa huwa sajid, sai hannuna ya faɗa kan hanna kafafunsa guda biyu alhalin yana cikin sujuda. Sai malamai suka ce ƙarƙashin wannan ba inda za a yi hannu ya faɗa kan digadigai guda biyu lokaci guda, sai in digadigan suna ina? Suna haɗe. Inda hawale suke da ba zai haka. Ashe annabi na haɗe digadigan sa ne da su lokacin da yake cikin sujuda. Saboda haka lalle ne ya kasance kayi haka, ba bambanci tsakanin mace da namiji a wannan wuri wajen sujuda, kowa ya haka. Sannan kuma ana buƙatar damtsanka na dama da hagu ka nesantar da shi ga haƙarƙarinka, kar ya kasance ka matse jikinka haka, in ba sahu ne ya matse ba ko wurin da zaka yi sallah akwai kunci, matakar akwai yalwa zaka bubbude yadda damtsanka ya nisa Da haƙarƙarin dama, dantsan hagu ma kuma yayi nisa da haƙarƙari na hagu, ta yadda ba su haɗe haka ba, kuma ka miƙe yatsun, kuma ka ɗora goshin. Kuma a nan cikin sujudar ma ana buƙatar miƙewar gadon baya, kamar yadda Annabi ya nuna, yace babu sallah ga wanda bai miƙar da gadon bayansa ba cikin sujuda. Ma'ana ba a yadda ba ka yi sallah kana mai doro haka, a'a, ka miƙar da gadon bayanka, haka Annabi ya nuna. To anan nake so in faɗakar dangane da miƙar da gadon baya. Akwai waɗansu yan uwa da suke zurfafawa da dama, ka ga mutum ka zo sallah kamar kwanciya yi a cikin sujuda. Waɗansu yan uwa sun taɓa samun ma a Gombe da wannan mas'ala, suka zo masu suna ganin duk wanda bai wannan sujuda ba kamar bai da sallah. Kawai mutum zai kwanta ne sosai yayi rubda ciki a ciki, yana ganin sujuda ne. Har suka ce ma idan mutum ya tashi sujuda sai an auna tsakanin inda kafafunsa suke da tsawonsa, sai ya kai tsawon zira'i 3. Haka da wannan fahimta ta suka yi ba daidai ba. Suka zo da hadisai cikin sifatu salatin nabi, muka tattauna gurgurdan yadda ya kamata su fahimta, bai yi ba. Daga ƙarshe ɗaya daga cikin su ya bi mu har Kano ne da Malam Abdulwahab aka tattauna da shi, kuma ɗaya daga cikin su ma bi ni har Maiduguri, ya shiga daura na sa, ya shiga course da Jami'ar Islamiyya ta Madina take yi. Amma da ƙarshe sai suka sake dawowa a wani lokaci, suka je Kano bana nan, suka je suka samu Malam Abdulwahab, suka ɗora masa kaulasan, suka wuce, suka bashi nashi, suka bashi ajiyar nawa. So abin da suke so a yi irin abin da suka fahimta, ba abin da shari'a ta tanada ba. To duk mai wa'azi ya saba da irin waɗannan mutanen. A takaice dai abin da ake bukata lallai a cikin ruku'i da sujuda mutum ya tabbatar ya miƙar da gadon bayansa ta yadda bai doro ba. To idan ka zo cikin sujudan nan, bayan ka tabbatar ka yi sujuda da waɗannan gabbai, me ya kamata ka karanta na zikirai da suka tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waɗannan su ma suna da dama. Kaɗan daga cikinsu ka iya karanta ta dazu: subhanaka allahumma wa bihamdik, allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdik, allahumma ighfirli. Wannan dama ana yin ta cikin ruku'i da kuma cikin sujuda. Na biyu, idan ba wannan ba, ka iya karanta subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. An gane ko? Dazu subhana rabbiyal azim, yanzu kuma subhana rabbiyal a'la, dan saboda dazu cikin ruku'i ne, yanzu ko cikin sujuda ne, sai suka sha bamban. Kar ku ji ban kara kalmar wa bihamdihi ba. Malaman hadisi sun yi sabani dangane da shin kalmar wa bihamdihi ta tabbata cikin hadisi ko hadisin ta da'ifi ne. Waɗansu sun da'ifanta hadisin wa bihamdihi, suka ce abin da ya tabbata subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim, amma kalmar wa bihamdihi suka ce bata tabbata ba. Waɗansu malaman kuma sun inganta hadisin. Da haka in ka bar ra'ayin malaman da suka inganta hadisin, dalilan da suka dogara da shi, kaga zaka ƙara wannan kalma kenan. To ko mutum ya wancan ko mutum ya wancan, duk wanda ya yi. Idan mutum ya ga dama sai ya Allahumma ighfirli ma asrartu wa ma a'lantu, Allahumma ighfirli ma asrartu wa ma a'lantu, Allahumma ighfirli ma asrartu wa ma a'lantu. Idan mutum ya ga dama kuma ya shi ma kala kala ne har wajen wato ainihin 12, irin nau'ikan abin da Annabi ke faɗa idan ya yi sujuda. Wannan kaɗan ne daga cikin su. To idan kai sujudan nan ka kammala abin da za ka yi, sai ka ɗago daga sujuda kana mai kabbara. Lokacin da ka ɗago daga sujuda kana mai kabbara, kuma akwai zama da za ka yi. Wani zama ne za ka yi wannan kafin ka sake tafiya sujuda ta biyu? Kana da dama iri biyu: ko ka yi zaman da za ka lankwasar da kafarka ta hagu ka zauna a kanta, kafar dama kuma ka kafa ɗan yatsanta haka akan ƙasa. Da a ce akwai shimfiɗa da na kwatanta mana, ba shimfiɗa ne a yau waye da malamin nan yayi. To idan kai wannan yayi, idan ka ga dama kuma ka yi iqa'i. Iqa'i da ka ta mana ya zaka tafi. Iqa'i kuma shine wato kafafunka gaba ɗaya dama da hagu din sai ka zauna a kansu, amma ka coga yatsunsu haka, ta yadda baka zauna akan dama ba, za ka zauna ne akan diga-diganka. An gane ko? Matso da ita nan, malam Zakariya. Za ka zauna ne akan diga-diganka akan cinyar hagu. Ka yi haka kenan dafa'an kafin ka tafi sujada ta biyu. In ka ga dama kuma kai haka. Hadisi cikin Sahih Muslim ya halatta wannan. Idan kai wannan shi ma yayi. Wato ka dago daga sujuda kenan, sai ka zauna haka, ka karanta abin da zaka karanta na abin da ake a wajen, sannan ka sake tafiya sujuda ta biyu. Shi wannan zaman na haka ba a yin sa a lokacin tahiya, ana yin sa ne kadai a tsakanin sajadu guda biyu.
Idan ka sujudan farko kafin kai ta biyu, ka iya yin irin wannan zaman. Amma in ka zo tahiya, to lalle ne ka zauna haka akan wannan kafar ka ta hagu, wannan ta dama kuma ka kafa dan yatsanta. Wannan idan sallar da kake yi mai raka'a biyu ce kadai, ko idan mai raka'a huɗu ce, ka yi raka'a biyun farko, za ka karanta tahiya, irin wannan zaman za ka yi. Amma idan sallah mai raka'a huɗu ce, ka zo zama na biyu na ƙarshe, an gane ko? To abin da za ka yi, sai ka zamar da kafar, sai ka zauna kan cinyarka ta dama ko duwawanka na dama. Kafar hagu din ka fito da ita haka, wannan ta dama kuma ita ma ka kafa ta kamar yadda take da zuwa haka. Idan ka ga dama kuma kai haka da ita, duk wanda kai cikin wannan yayi. Wannan shine zama na tahiya ta biyu ga dukkan sallar da ake mata tahiya guda biyu. Amma dukkan sallar da tahiya ɗaya kawai ake yi, to wannan zaman na farko, zama akan kafar hagu haka shine zaka yi, ta dama kai haka, sai da duwawunka ba su taba kasa ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar cikin hadisi. Kaga idan sallar tarawihi ce, zaka yi raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu, duk irin wannan zaman zaka yi ta yi kenan. Dan kowace raka'a biyu ana ƙirga ta sallah ce mai zaman kanta idan an kwatanta da wata biyo bayan ta. Ina fata an fahimta. Dan Abdullahi dan Umar idan ya raka'a biyu, wani lokaci zai faɗo dan su bukatun sa na duniya, sannan ya tashi ya kawo sauran. Kaga ya nuna sallah ce mai zaman kanta. To wannan shine wato ainihin siffar zama da zaka yi tsakanin sajadu guda biyu. To bayan ka dago ɗin nan, ka yi irin wannan zaman da muka ambata, kafin ka tafi sujuda ta biyu, akwai irin abin da ake faɗa shi ma na addu'o'i a wurin. Annabi na yin wani ɓangare na addu'o'i. Daga cikin su ka iya cewa rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Idan kai wannan yayi. Idan kuma ka ga dama, ka iya faɗin cewa Allahumma, Allahumma gfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Ko dai rabbi gfirli, rabbi gfirli, kaga wannan araha ne, kowa zai iya haddacewa. Ko na biyun, Allahumma gfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Wato kai wannan ko wancan ko wannan, duk wanda kai cikin waɗannan yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da wancan kuma yayi umarni da wannan. To idan kai wannan ɗaya daga cikin nan, sai ka sake koma sujuda ta biyu a irin siffar da muka ce za ka yi sujuda. Idan ka tafi wannan sujuda, za ka sake maimaita irin abin da ake maimaita kamar da kai sujudan farko. Daga nan gurin sai ka ɗago, ka kammala raka'an farko kenan. To lokacin da ka ɗago, za ka tafi raka'a ta nawa kenan? Raka'a ta biyu. To yanzu ka kare raka'a ɗaya, za ka ta biyu. Ɗago wannan da kai, ya halatta ka yi jalsatul istiraha. Jilsatul istiraha bi kasr jim, jilsatul istiraha. Ita jilsatul istiraha ɗin nan, yayin da ka kammala sujuda ta biyu, wato kaga zaka dago daga sujuda dan zaka raka'a ta biyu. To kana dagowa daga sujuda, ba za ka dago da kabbara ba, za ka dago haka, sai ka tankwara kafar ka zauna haka. Sannan in za ka miƙe, sai kai kabbara, Allahu akbar, sai ka miƙe. An gane ko? Lokacin da kake dagowa daga sujuda, ba za ka dago da kabbara ba. An gane ko? Dan za ka zo ka dan zauna ne. Shi zaman ana yin sa ne dan kaɗan kaɗan, ko babu abin da ake karantawa a ciki. To shi wannan zaman matsayinsa mustahabbi. Hadisin sa ya tabbata cikin Bukhari, hadisin Malik ibn al-Huwairis, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza kana fi witrin min salatihi, abin da ke nufi da witr, idan ya kasance cikin marar sallah kenan, raka'a ɗaya za shi ta nawa? Ta biyu. Ko raka'a ta uku za shi ta huɗu. Kaga da raka'a ta ɗaya da ta uku ai duk mara ce. To a nan ne wurin da ake yin jilsatul istiraha. Hukuncin sa mustahabi, wanda yi shi yana da lada, wanda bai yi shi ba ba zunubi a kansa, kuma sallarsa ta yi. Baka tilasta mutum ka ce dole sai ya jilsatul istiraha, ko baya cikin abin da za a ce ya halatta musulmi su yi saɓani ko rigima a kai. A'a, ka ƙyale wanda yayi ya dace da sunna, wanda ya ce ba zai yi ba kuma ba za ka tilasta sa ba ko ka yake shi akan ka ce yayi. Dan a ka'idar malamai suka ce la inkara fi masail al-ijtihad, la inkara fi masail al-ijtihad. Da abin da aka samu saɓani akai na ijtihadin mutane, to ba ka zuwa kai wa mutane inkari ka ce kai abin da ka fahimta ya zama addini sai an yi. To dan saboda haka idan mutum ya wannan zama, sai ya kabbara, sai ya miƙe ya tafi raka'a ta biyu. To ba sai an ce ga yadda zaka yi raka'a ta biyu ba, ko yadda zaka yi ta uku, ko yadda zaka yi ta huɗu. Samfurin ta farko ya wadatar. Shi yasa ko da annabi da ya karantar da Khallad bin Rafi sallah, raka'a ɗaya ya koya masa.
Da ya zo sai ce wa fa'al zalika fi salatika kulliha, kai ta yin haka a cikin dukkanin sallarka. Ma'ana ba sai na koya ma ta biyu da ta uku ba, dan da abin da za a faɗa maimai ne. Abinda ya rage a irin nan gurin shine bayan ka zo raka'a ta biyu kaga zaka zauna kai karatun tahiya. Haka in sallah mai raka'a ta huɗu ce ma, idan ka je raka'a ta huɗu zaka zauna wato kai karatun tahiya. To ita tahiya din da muke magana akai, menene matsayin hukuncin tahiya a cikin sallah? Da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa hukuncin tahiya a cikin sallah wato ainihin a mustahabi ne ko sunna ne. Waɗansu kuma suna bambancewa tsakanin tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Ta farko ce sunna, ta biyu ce wajibi da sauransu. To amma da yawa daga cikin malamai suna ganin tahiya a cikin sallah tilas ne, ko da in baka yi ta ba ta farko misali ka tsallake, ba a cewa sallah ta rushe gaba ɗaya, amma za ta bayu zuwa ga hasarar lada. Sai fa mutum mantuwa ce ta sa yayi, to kaga wannan kuma zai sujudu sahwi kamar yadda sunnar annabi ta shiryar da mu. Mu gane dai tahiya ana yin ta a raka'a ta farko, ana yi a raka'a ta biyu. Kuma ita tahiya ta zo da siga daban-daban daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda mutum yayi cikin sigogin nan ta yi, amma mafi shahara
Ka ce raka ta ɗaya da ta biyu.
Duka raka'a ta ɗaya da ta biyu, ita tahiya ta ɗaya da ta biyu.
Oh.
Da abin da nake nufi kenan, tahiya ta ɗaya da ta biyu. Ita tahiya tana da lafuzza daban-daban daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga ciki zaka iya cewa at-tahiyyatu lillah was-salawat wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun ji wannan sigar? Wannan siga ta tabbata cikin Bukhari da Muslim, da haka malamai suka ce ita ce mafi ingancin lafazi na tahiyya. Duk lafazin da ya biyo bayan sa na bin bayan wannan ne. Zan maimaita: at-tahiyyatu lillah was salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga da aka ce ashhadu an la ilaha illallah, ba ce wahdahu la sharika lahu ba, dan a wannan riwayar bai tabbata faɗa haka. Akwai riwayar da akwai shi kuma sai ka faɗe shi din. Ta biyu ka iya cewa at-tahiyyatul mubarakat as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, ko wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. A wannan siga ko ka ce rasulullah ko ka ce abduhu wa rasuluhu, duk dai wadda kai ciki ta yi. Saboda haka ana iya yin wannan. Baya ga haka kana iya karanta at-tahiyatu lillah was salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kaga nan kalmar wahdahu la sharika lahu ta fito a wannan riwaya. Duk riwayar da aka kawo ta sai ka kawo ta. Idan kana riwayar da ba kawo ta ba ko to ko ba za ka kawo ta ba, sai ka barta yadda take. Duk wannan sigogi ne na tahiyya daban-daban. Ko ka karanta at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu, wanda dai muka saba yi a gida, ita ma ta tabbata cikin hadisi in kai ta yi. Duk wanda kai cikin waɗannan sigogi na tahiyya, kowace kai ta tabbata cikin hadisi. Shi amfanin sanin salo daban-daban, cewa annabi yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, dan saboda ka samu falala na ka haddace al'amura daban-daban irin wanda annabi yayi. Yau kai wannan, gobe kai wancan, jibi kai wancan. Ka fi jin zaƙin cewa ibada kake yi sama da idan ka lazanci abu ɗaya sai ya zama kamar ma sabo ko al'ada. Amma idan ka saba yau kai wancan, gobe kai wancan, jibi kai wancan, yayi. Kuma kar ku manta, ina ƙara jaddadawa, kar ku manta, dukkan tahiya ba ta cika sai in kayi salatin annabi a ciki. Dukkan tahiya ba ta cika sai kayi salatin annabi a ciki. Na faɗi wannan saboda akwai fahimtar waɗansu malamai da ke ganin cewa salatin annabi ana yin shi ne a tahiya ta biyu banda tahiyar farko. Tahiyar farko ba salatin annabi, amma a ka'ida duk inda annabi ya koyi da tahiya ya sa sahabbai su yi masa salati a ciki. Kuma aya da take magana akan sallama da salati aya ce guda ɗaya, wanda tahiya ta ƙunshi sallama ga annabi, ga kuma salati ya biyo baya. Allah ko ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Kaga maganar salati, sai ko me? Wa sallimu taslima. Wanda ababan nan guda biyu su tahiya ta kunsa, ta ƙunshi salati, ta ƙunshi sallama. Dan zaka ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, bayan ka gama wannan sai kai salati. Salatin da zaka yi kuma shine salatul Ibrahimiyya.
Ɗaya daga cikin lafazan da suka tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam na salati. Kar ku manta, dukkan wani salati da ba salatul Ibrahimiyya ba bai inganta daga bakin Annabi ba. Kamar misali salatin Tunjina ba ta tabbata daga bakin Annabi ba, ba Annabi ne ya koyar da ita ba. Salatun nariya da sufa yake yi bai tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Balantana salatul fati wanda suke ta kwanan nan. Duk waɗannan ba su da asali ta fuskar cewa daga Annabi suke, ba su da asali. Abin da yake mai asali shine wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah. Shi kuma duk salatin da Annabi ya koyar, duk da cewa sigarsa ta sha bamban, siga daidai har guda bakwai, amma za ka samu abu biyu: yin salati ga Annabi da yin salati ga zurriyar gidansa. Ba yanda za a yi salati bai ƙunshi haka ba ya zanto riwaya ce ta tabbatar da shi, sai dai ijtihadi. Duk salatin da Annabi ya tabbatar akwai yin salati gare shi da yin salati ga zuriyar gidansa kamar yadda ake ga zuriyar gidan Annabi Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim, kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga wannan siga ɗaya ce daga cikin sigogi guda bakwai. In kaga dama kuma ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga wannan siga ta biyu kenan. In kai wannan yayi. In kaga dama kuma Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan kaɗan kenan daga cikin sigogi na salati. Yayin da ka kammala karatun tahiyya, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka kawo salatin Annabi nan take, sai kai wannan sannan tahiyya ta cika. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa, ya ce duk tahiyyar da babu salati a ciki to bata cika ba. Yace domin Annabi da ya cewa da sahabbai qulu Allahumma salli ala Muhammad, bai bambance musu ba tsakanin tahiyyar farko da ta biyu, cewa ya kawai ku faɗa. Kuma sun yi masa tambaya ne dama dangane da faɗa a cikin tahiyya, dan su da suka ce da aya ta ce sallu alaihi wa sallimu taslima, suka ce yin salati ai wannan mun saba muna yi, assalamu alayka ayyuhan nabi, ba haka ba ne ba? Amma salatin ne wanne zami? Sai ce qulu. Yace to kaga ai sallamar da suke cikin tahiyyar farko da ta biyu ne, to salatin ma cikin tahiyyar farko da ta biyu ne, ba bambanci. Sai wani abu kaɗan ɗan ƙarami da yake bukatan faɗakarwa shine maganar cewa wato ainihin me za mu faɗa tsakanin assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabi. Tabbas akwai riwaya daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce lokacin Annabi na da rai, idan mun zo karatun tahiyya mukan ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace a lokacin yana tare da mu, amma da Allah ya karɓi rayuwarsa dukkan musahabbai sai muka rinka cewa assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, amince tabbata kan Annabi, dan maganar alaika wannan suna tare da shi kenan. To Allah ya karɓi rayuwarsa fa, a maimakon su ce assalamu alayka ayyuhan nabi sai su ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Da haka da yawa daga cikin malamai suke ganin a yanzu ba lokacin rayuwar Annabi ba, abin da ya dace ka faɗa shine abin da sahabbai suka rinka faɗa bayan rayuwarsa ɗin nan, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗansu kuma suka ce in ka faɗa wancan din ma yayi. To wannan abin da yake bukatan faɗakarwa kenan. To yanzu ka kammala tahiya, muqaddara tahiyar ƙarshe ce, ka kammala salati ga Annabi, rarar lokacin da ya rage maka me za ka yi? Lokaci ne na addu'a. Wannan addu'a kar ka manta, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana neman tsari daga al'amura guda huɗu. Malamai ma har suka yi saɓani, waɗansu suka ce neman tsari daga abubuwan nan guda huɗu ya zama wajibi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yadda za a yi sallah bai nemi tsari daga wannan ababe guda huɗu ba. Waɗansu suka ce a'a, mustahabi ne, kai ma in kai yayi. Shine yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al ma'sami wal maghram. Ababe guda huɗu. Farko yana neman tsari daga azaban kabari, na biyu yana neman tsari daga fitinan masihud Dajjal, na uku yana neman tsari daga fitinan rayuwa da ta mutuwa, na huɗu kuma yana neman tsari min al ma'sam, daga dukkan aikin da ke jawo mutum ya samu sabo, wal Magaram, yana kuma neman tsari daga bashi. Annabi na neman tsari daga bashi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya za a ga wani abin daban wanda yake ba wannan ba. To baya ga wannan, daga cikin addu'o'i kuma Sayyidina Abubakar ya tambaye Annabi, me zan rinka roƙon Allah da shi cikin sallata? Sai Annabi ya ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wala yaghfiru dhunuba illa anta Faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya koya sayyidina Abubakar ya rinka addu'a da wannan cikin sallah. A taƙaice dai, da yawa daga cikin malamai suna ganin ko ba wannan din ba ma, idan ka roki Allah wata bukatan ka ta alkhairi, ka nemi tsari daga wani sharri, ya halatta. An gane ko? To idan ka kammala wannan addu'o'i gaba ɗaya, abin da ke gaba shine sai kai sallama, dan za ka kammala sallah kenan. To ita kuma sallama, wato ita ce abin da ake fita daga sallah da ita. To ya tabbata annabi ya yi amfani da sallama nau'i nau'i kamar haka. Nau'in farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah zuwa dama, assalamu alaikum wa rahmatullah zuwa hagu. Yakan yi haka har wanda ke nan ɓangaren sai ga har kyallin kumatunsa na dama yayin da ya juya dama. Yakan juya hagu har wanda ke bayan sahu ya rinka ganin kyallin kumatunsa na hagu, wanda ke sahun da ke bayan annabi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan idan mutum ya ga dama zai iya yin wannan siga din, kuma ita ce galibi ta fi shahara ko ta fi yaɗuwa a littattafan hadisi. Daga nan gurin idan mutum ya ga dama, yayin da ya fuskanci dama, zai iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ya juya nan kuma ya ce assalamu alaikum. Kun fahimta da kyau? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum. Idan yayi wannan ma ta yi. Idan kuma ya ga dama, wato ainihin zai iya ƙara kalmar assalamu alaikum wa rahmatullah a nan ta hagu din, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga nau'i uku kenan. Idan ya ga dama kuma sallama ɗaya. Wannan sallama ɗaya idan zai yi ta, yakan fuskanci alƙibla ne, amma ya ɗan karkata zuwa ga dama, ba dama gaba ɗaya ba, dama daman alƙibla. Assalamu alaikum. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce sallama ɗaya. Sallama biyu, hadisan su duk babu saɓani akai dangane da inganci, kowa yadda sai inganta. Amma hadisin sallama ɗaya malamai sun yi saɓani tsakanin wanda suke ganin ya inganta da wanda suke ganin a da'ifi ne, bai inganta ba. Hatta Ibn Abdul Barr, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya, a cikin littafin Al-Istizkar, wanda sharhi ne na littafin Muwatta na Imam Malik, ya ce hadisin sallama ɗaya ba da asali daga sunnar Annabi. Yace ba da asali, duk hanyar da ka bi shi da'ifai ne. Haka ya ba da cikin littafin Al-Istizkar. Amma waɗansu malaman hadisi suka ce ya inganta, waɗansu suka ce sun yadda ya inganta, amma annabi na yin wannan a sallan dare ne. Dan a cikin marwaita hadisin akwai Aisha, ta ce annabi ya taɓa farkar da ni cikin sallar dare yadda ya sallama har ya sa na farka, na ji ya ce assalamu alaikum. Ta ce har ya farkar da ni daga barci. Shine waɗansu malaman suka ce to sai a tsaya wannan sallama ɗayan a yi ta kiyamul laili kaɗai. Inda rana ne ga abin da sahabbai suka rawaito, dama da hagu, amma in ɗaya ne sai a yi kiyamul laili kaɗai. Shi Ibn al-Qayyim ma ya ce yo ai da daddaren ma ita Aisha ta ba da labarin ɗaya sallaman ne, ɗayar kuma ta yi shiru, kila biyun yayi amma ta ba da labarin ɗaya. Ma'ana ta fado da ta farkar da ita daga bacci ne kawai, ta yi shiru akan wanda yayi ta biyin bayan ta farka. To dan saboda haka dai mas'ala ce khilafiyya dangane da wannan. To da zaran mutum ya riga ya kammala sallah, dama annabi ya riga ya ce tahliluha assalam. Abin da ke halatta ma ka ci gaba da sauran al'amura bayan ka shiga sallah shine sallama. Da kai ta riga ta halatta maka sauran al'amura, ka yi sallama kenan ka fita daga sallah. To a matsayinka na musulmi sai ka ci gaba da addu'o'i da azkar da suka tabbata daga annabi. Astaghfirullah, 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 uku kenan. Allahumma anta salamu minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa Allah, mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا حول ولا قوة إلا بالله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Har zuwa ƙarshen ta. Daga nan sai ka yi tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, hamdala, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33, kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar 34. Ya zama nawa kenan? 100. Ko kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, kabbara ma Allahu akbar 33, cikon na 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. In kaga dama kai kowanne 25 biyar yayi, in kaga dama kai kowanne goma goma yayi. Wani lokacin annabi na subhanallah, subhanallah 10, alhamdulillah, alhamdulillah 10, Allahu akbar, Allahu akbar 10. Kaga yan kasuwa suna sauri su koma kasuwa yayi. In kai goma goma yayi.
25 biyar yayi, 33 uku yayi, duk kowanne ya tabbata cikin sunna. Ibn al-Qayyim ya tara su cikin littafin Al-Wabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib, da haka duk wanda kai ciki yayi. Haka Imam an-Nawawi cikin littafin al-Azkar da sauran dai waɗansu littattafai da suka abin nan. To waɗannan addu'o'in su ne addu'o'i da ake yi bayan sallah, domin ita addu'a ma'anar ta biyu, ko du'a ibada ko du'a mas'ala. Idan an ce du'a ibada, addu'a ta roƙo, ta ibada wadda kawai ta ƙunshi yaban Ubangiji ne baka roki komai ba, ko du'a mas'ala wadda ta ƙunshi roƙo. To idan annabi ya kammala sallah yana yin du'a'u ibada ne, ba du'a'u mas'ala ba. Du'a'u mas'ala ta daga hannu a roƙa, ba ni kaza ya Ubangiji, kare ni da kaza, annabi baya yin wannan bayan sallah. Abin da yake du'a'u ibada, addu'a da ta ƙunshi yabo, shine ababen da muka ambata baya, tunda astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, duk wannan yabo ne. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, duk wannan yabo ne. Karanta ayatul kursi, amanar rasul, me duk wannan menene, sun ƙunshi yabo. Amma addu'a ta kaɗa ga hannu bayan ka kammala sallar farilla, wannan bai tabbata ba cikin sunnar annabi. Ko da kai kadai fa, ba ma yi maganar masu yi jam'i ba. Dama masu yi jam'i liman ya qul huwallahu uku ga walidanmu, laqad ja'akum dalila fi alam nashra da inna anzalallahu. Kowa tun da ya tashi yana yaro haka yaji ana faɗa, shi ma ya maimaita, amma ba a littafi ne yake a rubuce ba. Haka muka ji ana faɗa tun muna yara, kul huwallahu uku ga walidanmu, mu ma sai muka faɗa da kuka girma, ko ba haka ba ne ba? Wancan ma ya girma ya faɗa, amma a nuna masa wani littafi da aka tsara wannan addu'o'in, a babu. Laqad ja'akum dalila fi alam nashra da inna anzalallahu ya latifu 129, kafin kai 50 an baka wani abin sabo, saboda gaggawa ake. To waɗannan duk ba su tabbata daga sunna ba. Wani na iya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Galibi masu yin addu'a bayan sallah, musamman masu yin ta bid'a din, ku karanta kaza, ku karanta kaza, wannan ita ce makamarsu. To ita wannan fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab, wai sai ce fa iza faragta, idan ka kammala, fansab wato idan ka kammala sallah, wa ila rabbika farghab, to sai kai kwadaitu zuwa ga Ubangijinka. A'a, to ina kai maganar sallah nan? Allah ta ya ce fa iza faragta. Idan kana so ka ce sallah aka kare, dole sai ka kaddara kalmar minas salati, sannan ka ce fansab wa ila rabbika farghab. To wannan farghab bid du'a kenan, dole sai ka kaddara kalmar bid du'a, wanda al-asl fil kalam asr adamu taqdir, wala yasaru ila taqdir illa li dalilin yujibu zalik. Asalin zance ana ɗaukan shi ba a kaddara shi. In ka kaddara shi, to akwai abin da ya tilasta ka kaddara shi. Kuma ma mu koma fasara magabata, ka duba cikin littafin Ibn Kasir, tafsirul Qur'an al-Azim, da sauran littattafan tafsiri na Ahlus Sunna. Wannan aya ana mata fasara ɗaiɗai har guda uku alal akalli, mafi karanci uku. Fasaran farko, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sai zanto ma'anan fa iza faragta, idan ka kammala al'amuranka na duniya da rana, fansab, to ka kafu da daddare dan ibada, wa ila rabbika farghab, ka kwadaita zuwa ga wurin Ubangijinka. Abinda wannan aya take nufi, da rana kai gwagwarmaya banda salloli na farilla, a ka iya shagaltuwa kuma da neman abincinka. Da daddare fa sai ka zo kiyamul laili dan ka keɓantu dan waɗansu nafilfili da za su ƙara maka matsayi wurin Allah. Masu wannan fassara suka ce wannan fassara tamu muna da hujja, ba da ka muka yi ta ba. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inna laka fin nahari sabhan tawila. A cikin yini kana da shagulgula masu yawa, noma ne, kasuwanci ne, ofis ne, menene, duk ayyuka dai na rayuwa. Amma da daddare fa sai ce da shi inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Lokutan dare su ne suka fi tabbatar da harshe wajen furta Qur'ani daidai, kuma su ne suka fi miƙar da zance, kuma zuciya ta fi kafuwa kan abin da baki ke faɗa, wato qiyamul layli ke. Wato kenan ya zo fa iza faragta fansab ila rabbika farghab, daidai da inna laka fin nahari sabhan tawila, kuma can gaba inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila wa zikru ismi rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, kenan wa ila rabbika farghab. Kun gane wannan? Akwai magabata da suka yi wannan fassara. Fassara ta biyu, malaman da suka ce a'a, ma'anar wannan aya fa iza faragta min tanawuli ta'amika wa qada'i hajatika fansab li ibadati rabbik wa ila rabbika farghab, yani farghab fi jannatihi an tariq al-ibadati lahu subhanahu wa ta'ala. Sai zanto ma'anar wannan shine idan ka kammala cin abinci sai ka je kai sallaka. Dama annabi ya ce idan an idza hadara al-isha wal asha, ga an kawo abincin dare, ga lokacin sallar isha yau, da wanne za a fara? Annabi ya ce ka fara da abinci.
Dan ka samu natsuwa cikin sallah. Dan ita sallah daga cikin manya-manyan al'amuran ta akwai natsuwa. Fa idza tuma'anantum fa aqimus sala inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Kenan fa idza faragata, idan ka kammala cin abinci, fansab, ka kafu domin ibada, wa ila rabbika fargab, ka kwadaci zuwa ga rahamar Ubangijinka ta hanyar yi masa bauta. Ma'ana dan ga abinci ga sallah, in ka ci za ka bar abinci ka zo ka shiga sallah, hankalinka zai rabu gida biyu, ba za ka iya tara hankalinka cikin sallah ba, za ka samu nutsuwa ba. Shi yasa annabi sai ya ce idan ga abincin dare ga isha'i, ya fara cin abincin dare sannan a zo a yi isha'i. Kaga wannan fasaran ta dace da me? Goyon bayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kuma fa iza faragta, idan ka kare bukatunka na tilas, kana jin bawali, kana buƙatar shiga ban daki, ga kuma sallah ta yi, wanne ya kamata ka fara yi?
Biyan bukatan.
Biyan buƙatar ban daki, tunda annabi ya ce kar mutum ya kuskure yayi sallah alhalin ɗaya daga cikin bukatu biyu, ko bawali ko bayan gida, ya matse shi, sai ya bari ya kammala bawalin ko bayan gida sannan ya zo ya mai sallah. Sa'ilin nan sai zanto fa iza faragta min qada'i hajatika fansab lis-salati kenan, wa ila rabbika farghab. Kaga duk wannan shine fassarar da malamai ke yi. Fassara ta uku shine sai a to fa iza faragta, idan ka kammala sallah, fansab, ka kafu, wa ila rabbika farghab, ka kwadaci zuwa ga wurin Ubangijinka. To ka kwadaci zuwa ga wurin Ubangijinka ta hanyar daga hannu kai addu'a? A'a, ta hanyar karanta abin da muka karanto baya wanda suka tabbata annabi na yi. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta zal jalali ikram, subhanallah subhanallah, walhamdulillah walhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar, ayatul kursi da sauransu, su ne suka tabbata annabi yayi a aikace. To su kadai zaka yi ka takaita, in ka karo wani abu kuma ya zama bid'a kenan. Mun fita? To wannan shine fassarorin da zaka iya gani cikin Allah kalla a kurkusa cikin littafin Ibn Kasir da kuma sauran littattafai na malaman sunna. Amma maganar cewa wai wannan na ba da dama limami ya karanta, ya ce ku karanto kaza, ku karanto kaza, wannan kowa ya san bid'a ne. Bid'a ne tun daga ciki. Abinda zaka gane ita bid'a ba ta da asali. Yanzu duk abin da kuka yi jayayya da wanda yake dan bid'a kan abin da yake yana da wani ƙarshen gaskiya a ciki, zai iya baka references da Izziya, Risala, je ka duba Muktasar da sauransu. Amma duk abin da yake na bid'a shi ma ya san ba zai iya ba da references da wannan ba. Yanzu wannan cewa idan an gama a yi addu'a din, kaga babu abin da zai ba da references da shi ko da cikin littafin fiqh ko ɗaya, ba littafi ɗaya da zai baka hujja da shi. Haka duk abin da zai ko na zikiri ko na wazifa irin wanda mutane ke yi, wazifa ko ta safe ko ta yamma, idan ka ce dan girman Allah ga Ahlari da Ismawi da Izziya da Risala da Muktasar da Askari, buɗo mai inda aka yi babi ko fasali na wazifa, kaga babu. Buɗo mai inda aka yi sadakar uku ko sadakar bakwai ko ta 40 ko ta shekara da kuke yi, babu. Buɗo min inda ake kalwa, babu. Buɗo min inda ake kaza, duk babu. To yanzu kaga ko dai waɗannan al'amurra ya zanto mutane na yin su ba ibada ba ne, don haka masu wannan littafin ba su kawo ba. Ko ya zanto cewa ibada ne, amma da mai Ahlari da mai Ismawi da mai Risala da Askari da har zuwa Muktasar, ilimin su bai kai su gano ibada ba ne, don haka ba su rubuta ba, saboda suna fama da ƙarancin ilimi. Ko ya zanto sun san ibada ne, kawai son zuciya yasa suka ɓoye suka ki faɗa a cikin littattafansu. Ko ya zanto dukan su mantuwa suka yi. Ko bu koma na farko, abin ba ibada ba ne, dan haka ba su rubuta ba. Wannan ne daidai shine wannan abin ba ibada ba ne, da haka ba su yi ba, ba su rubuta ba. Amma ba za ka ce dukkan su sun yi tarayya wajen kuskure ba, dukkan su sun yi tarayya wajen mantuwa, dukkan su sun tarayya wajen jahilci, ba zai yiwu ba. Abun ba ibada ba ne, da haka ba su kawo ba. To da abin da zaka zo idan aka matsa ka a bango babu shi, Ahlari, Ismawi, Izziya, Risala, Arba'un Hadis, waye, ko ba za ka iya kawo baya, za ka riƙe mutane ka ce addini ne. Kaga duk sai ka samu dan bid'a yana cin gashin kansa ne kawai. To a taƙaice waɗannan kaɗan kenan daga cikin al'amura waɗanda suka shafi sallah, kuma na rairayo mana su, na tankaɗo mana su duka daga cikin kashin bayan magana dai galibin abin da na kawo kila 80 cikin 100 ko sama da haka da kaɗan daga cikin shi littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Amma akwai waɗansu abubuwan daban kuma waɗanda suka daga cikin waɗansu littattafan daban, sakamakon bincike da leke-leke da kowane ɗalibi zai iya yi ya iya gano waɗansu maganganun na malamai, su ne dai na har haɗa da tattara mana su gaba ɗaya haka. Abinda duk muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya ba mu lada gaba ɗaya da mai faɗa da mai saurare, kuma ya ba mu ikon aiki da abin. Abinda duk aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe wanda ya faru a sakamakon ƙarancin ilimi na ko ƙarancin iya bayani na, Ubangiji ta'ala Ya nuna mana kuskuren dan mu gyara, kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuran mu. Wannan shine dan abin da zan iya faɗa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ga tambayoyi na a hannu a rubuce, sai a bi su bisa ga tsari zai fi. Da rabi zai cika cif daidai lokacin kuma za mu tsaya insha Allah.
Ta farko dai sai mu ce mun ji wannan karatun da malamin muna da ko da mu sababbin musulunta ne dai, na tabbata cewa yanzu kawan daga yanzu a dai wannan wajen to mun tsallake wannan wajen, sai dai ko mu shiga wani gurin kuma, amma dai ba da abin da ya shafi sallah ba. To mai tambayan wanda za mu karanta tambayan sa ta ɗaya, shi ya yi magana ne akan abin da ya shafi sallar gawa, saboda haka abin da ya shafi sallar farilla ba za mu taba shi ba don an yi magana akan sa. Yana cewa idan mu yi wajen sallar sa ya ta cewa mutum mamaci Allahumma gafirhu warhamhu, yayi daidai?
Yayi daidai, amma mafi kyau ka duba wato littattafai na sunna ko na fiqh da suka kawo addu'o'in da ake wajen addu'ar gawa, irin addu'o'in da suke tabbatattu a sunnar annabi, ka haddace waɗansu daga ciki. Akwai gajejjeru, akwai tsakatsakiya, akwai masu tsawo, gwargwadon fahimtar ka. In kana da kaifin fahimtar da zaka haddace duka, wannan yayi. In kuma tsakatsakiya ne, ka haddace tsakatsakiya. In kuma gajeren fahimta, ka haddace ko da ƙaramin ne, dan khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana cewa inni uridu in arafta shay'an min an al-hadith alladhi ya'ti anna hujjatahu wa ma'anahu wa hukmuhu wa bilugatihi ma huwa sifatuhu bi ghairi isnadihi al-hadith qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yati zamanu ala an-nasi yashrabuna al-qur'ana kashurbihim al-labna.
Wannan hadisi sahihi ne, yana cikin littafin Jami'u Sagir na Imam Suyuti. Abinda hadisi ke cewa, wani zamani zai zo mutane su rinka shan Alkur'ani kamar yadda suke shan madara. Za su rinka shan Alkur'ani irin yadda suke shan madara. To sai ne malamai ke cewa wannan siffa ce ta zargi annabi ke bayarwa ga mutanen da suke cikin wannan zamani. Me yake nufi da cewa za su rinka shan Qur'ani kamar shan madara? Ma'ana irin yadda suke ɗaukan madara su rinka kwankwada da gaggawa, to haka za ka samu suna ƙoƙarin haddace ayoyin Alkur'ani amma ba sa aiki da su. Waɗansu malaman suka ba su wata fasara cewa a'a, ma'anarsa shine waɗansu mutane za su zo a maimakon su karanta Alkur'ani su yi aiki da shi, ba za su yi ba, sai dai su rubuta shi su rinka shanyewa irin yadda ake shan madara, wanda dukan wannan siffa ce ta zargi. A taƙaice da hadisi ingantacce ne, kuma wannan shine ɗaya daga cikin ma'anoni da malamai ke bayarwa. Wallahu a'lam.
Wani yana so ka masa bayani daga cikin abubuwa hudun nan waye ne daidai wajen saka hannu idan an yi wadin ko an yi kabadu. Ya ce waɗansu suna sa ta ƙasan gemu, waɗansu suna sa ta ƙasan ƙirji, waɗansu suna sa ta ƙasan cibiya. Wane ne ya daidai?
A'a, ana sawa ne a daidai kan ƙirji, kar mutum ya ɗora nan a wajen wuyansa, wannan bai tabbata cikin hadisi ba. Kan ƙirji ake ɗorawa, kar mutum ya ɗora ƙasan cibiya. Duk da akwai hadisin da ya nuna ana ɗorawa ƙasan cibiya wanda Abu Dawud ya rawaito, wannan hadisin da'ifi ne. Abin da yake ingantacce shine mutum na ɗorawa kan ƙirji, wannan shine daidai. Allahu a'lam.
Wannan kuma shi yana tambaya ne cewa idan mata sun yi karatu a ɓoye a lokacin sallah, sallar su ta yi ko kuma dai su yi karatu a bayyane shi yafi?
Wato ku gane duk abin da muka ambata a cikin sallah ɗin nan na siffar sallah ba bambanci tsakanin maza da mata. Dan annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yana magana ne tsakanin maza da mata. Inda ake bayyana karatu mata su bayyana, inda ake sirrantawa su sirranta, inda aka ce ayi kaza kuma su ma su yi. Sai abin da dalili ya zo ya ware su daban. Inda annabi ya ware mata, wannan waɗansu sanannun wurare ne ba su da yawa. Kamar wanda zan iya tunowa yanzu da gaggawa, kaga wajen abin da ya shafi faɗakar da limami, in limami ya yi rafkanuwa a cikin sallah, maza za su yi tasbihi su ce subhanallah, mata kuma za su yi tafi su buga hannun dama akan na hagu, dan liman ya fahimci cewa ya yi kuskure. To kaga nan annabi ya bambance mata da maza dangane da hukunci. To duk inda annabi ya yi shiru bai bambance tsakanin mata da maza ba cikin hukunci, to ana ɗaukan su gaba ɗaya a haka. An gane ko? Kamar kuma wajen abin da ya shafi limanci, annabi ya aikace bai taɓa sanya wa mace ta yi limancin mazaje ba. Hasali ma sahun mata ma a bayan sahun maza yake, kaga bai cancanta ta wuce gaba ba. To kaga babu yanda za a yi yanzu mace ta zo ta wuce ta yi wa mazaje limanci, ko da yara ne, ko da ita ta haife su. To amma abin da ya shafi mace ta yi wa mata yan uwanta limanci, kaga kuma wannan ya tabbata a sunna, ta yi wa mata yan uwanta limanci. Da haka cikin hukunce hukuncen sallah ko waninsa, duk abin da ya shafi maza ya shafi mata. Baka da'awar kaza mata za su yi sai in kana da dalili daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai hana mutane, bai hana mata su furta magana ba.
Da baki, dan sautin mace ba al'aura ba ne ba. Da al'aura ne da an hana mata yin magana tun lokacin Annabi, cewa kar su yi magana in sun fito. Amma in sun fito suna magana a titi, suna zuwa kasuwa su yi sayayya, suna zuwa filin idi su yi wa Annabi tambayoyi, sun yi aikin haji da shi, sun masa tambayoyi ana aikin haji. Inda muryar su al'aura ce da sai Annabi ya hana su magana. Da haka Allah ma bai hana su magana ba. Abinda dai ya hana su shine wato kar su rinka yin magana wanda za su rinka sassauta muryar su don su ja hankalin namiji. Shine ma'anar fala takhdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Kar ku rinka yin gwalangwaso din magana ba dan koyo ba dan ku ja hankalin namiji. A'a, abin da za ku yi, wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana faɗi wanda yake wato ainihin na zahiri, ya faɗi wanda yake sananne ga shari'a. Kenan idan mace ta zo yin sallah za ta iya bayyana karatu yadda namiji ke bayyanawa, nassin Qur'ani ko hadisi bai hana ta ba. Amma abin da waɗansu malamai suka ce shine idan za ta yi a gidanta ita kadai, ko daga ita sai 'ya'yanta, ko daga ita sai mijinta, ko daga ita sai muharramanta, in ta daga muryarta babu wani laifi a kai. Amma idan a waje ne ko wurin da yake banda mijinta ko wani miji ajanabi ba muharraminta ba, to shine suka ce za ta daga murya gwargwadon yadda za ta je da kanta ne kadai. Wannan shine a'adal aqwal, wato zance da yafi zama tsaka-tsakiyar zance dangane da wannan matsala. Wallahu a'lam.
Tambayar ta
Wurin tsayuwar limamin mata, limamiyar mata za ta tsaya a tsakiyar sahu ne, ba gaba za ta wuce ba.
Tambayar sa ta biyu yana tambaya ne cewa idan aka kamar sallar isha, idan aka tsere masa da raka'a biyu, idan ya tashi zai kawo raka'a biyun ƙarshe, zai karanta Fatiha da sura ne ko kuma zai karanta Fatiha ne kawai a sirce?
Galibin ku kuna da maimai wajen tambayoyi, ba na jin ba ta ba ansa wannan tambayar ba a nan gurin. Eh, an ansa sau da yawa. Da haka abin da ka taba ji na faɗa da shine fahimta ta, har yanzu ban samu canji ba.
Sai tambayar da yake yi da akan idan ya tashi ya makara, wato bai samu lokacin da zai yi alwala ba domin tafiya masallaci ko domin yin sallah, zai yi taimama ne ko ya zai yi?
Matakar da ruwa ba za ka yi taimama ba, sai fa in aiwatar da ruwa din ne ya gagara saboda baka da lafiya ko ana sanyin hunturu ko baka samu abin dumamawa ba. Amma matuƙar ka tashi a makare ko mun ƙarancin lokaci sai ka yi alwala za ka yi sallah, ko mun ƙarancin lokaci. Kar ka sai ai lokaci ya kure, taimama ba ta bukatun dogon al'amura, alwala fa tana buƙatar kila kafin in gama lokaci ya fita. Kai a haƙƙinka na wanda ka tashi a makare, lokacin sallar ka ya sha bamban da na sauran mutanen da ke farke. Tunda kai dama mai barci, Annabi ya ce wanda ya mantuwa ko yake cikin barci, lokacin sallah shine lokacin da ya farka ko lokacin da ya tuna. Shine malamai ma suke cewa idan ya tashi ko da lokacin ya fita, kaddara barci ya ɗauke ka ba bisa ganganci ba, ba bisa ga hira ba ta dare ta ganin dama, a'a ka saba kullum kana tashi da asuba, bisa ga tsayiran nan bacci ya ɗauke ka, baka farka ba sai da rana ta fito. Idan ka farka za ka yi alwala, ka yi rakata da alfajiri, ka kuma yi sallan ka ta farilla, kuma za ka yi karatu a bayyanar dan, kuma za ka yi da niyyar ada'i ba qada'i ba. Lokaci ya wuce a wurin sauran mutane, amma kai yana nan a wurinka. Dan Annabi ce man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakarha fazalika waqtuha. Kaga tunda ce fazalika waqtuha, mubtada wal khabar ya fa'idantar da wannan shine lokacin ta. Shine malamai da dama suka nuna cewa wannan lokacin nata ina nufin dangane da kai mai barci, an baka wani hukunci ne wanda yake bance kai kadai, da haka wannan shine lokacin ta a wurin ka kai, a wurin sauran mutane ta wuce, amma kai banda kai, saboda wannan hadisi.
Sai tambayan ƙarshe. Shi kuma mai wannan tambaya yana tambaya ne cewa idan mutum ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya fita, yaya zai yi ya rama ta?
Ita ma wannan tambayar na sha ansa ta da yawa, kuma malamai sun sha ansa. An yi saɓani a kansa, waɗansu sun ce rama, waɗansu sun ce ba zai rama ba. Shikenan. Ba shikenan ba.
To, yawa musulmai, wannan shine abin da muka ji daga cikin amsoshi daga tambayoyin da muka samu. Kuma kamar yadda malam ya faɗa da cewa zai koma Kano gobe, saboda haka mu biye masa da addu'a da fatan Allah ya kai shi gida lafiya, ya za samu iyalansa lafiya, kuma Allah ya albarkaci zuriyarsa. Saboda haka wannan dai kamar ɗan goron da za mu iya gutsura wa malam kenan a nan gurin a madadin dukkan sauran yawa musulmai. Saboda haka malam, ko za ka ƙara?
Sai lokaci na gaba insha Allah. Duk lokacin da zan sake dawowa, kamar yadda na saba, nukan yi waya ga waɗansu daga cikin yan uwa waɗanda suke da alaka da nan masallaci ko sauran waɗansu majalisai da nake da lambobin telefon ɗinsu, kamar su Salihu Abubakar, kamar su Ahmad Ibrahim, kamar su Allah Sabitu da dai sauransu, kamar su Alhaji Bala Mai Auduga ko Allah Salaji da dai duk dai lokacin da zan zo, kafin in zo insha Allah na yi alƙawarin zan sanar kafin ranar zuwa na da kwanaki 2 ko 3 da yan uwa su sani. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.